Assalamu alaikum, barkanku da warhaka ‘yan uwa da abokan arziki. Zan ci gaba muku da labarin yadda yayan ƙawata ya ci ni a gidansu. To, na yi waya da ƙawata akan cewa zan zo gidansu na gaishe ta, saboda mun yi kwana 2 ita bata zo ba, ni ma ban je ba. Ashe wayar da na yi da ita tana jikin yaya, yayan nata kenan, kuma ya ji yadda muka yi kuma ya san ni saboda gidajenmu sun san juna, iyayenta sun san iyayena, iyayena sun san iyayenta, kuma maƙwabciyarmu ne, bai wuci gida irin biyar ba ne haka a tsakaninmu da ita. Saboda haka mun saba irin wannan, wani lokaci har kwana takan zo ta yi a gidanmu, na je ni ma na yi a gidansu. Idan aka tashi yin biki, idan a cikin gida ne, akan yi mana anko tare, irin wannan dai ƙawancen da ya zama kamar ‘yan uwanta. Shikenan, bayan ya ji hakan kawai sai ya ce mata zai aike ta. Na ce mata ina zuwa, sai ya duba lokacin ya tabbatar idan har ya aike ta zan zo kafin ta dawo. Shikenan sai ya ce mata zai aike ta ta je ta siyo mishi abu a bakin hanya ta dawo. Ita kuma ta kama hanya ta tafi aikan nasa, tana tunanin cewa kafin ta je ta dawo na zo. Bayan ta fita ta tafi aikan, ni kuma na zo daga baya. Iyayenta ba su gida, sun fita. Sai shi kaɗai a gida na samu. Na yi sallama na shiga, ya amsa min sallama ta. Kuma dama tun kwanakin baya na lura da wani irin kallon da yake bi na da shi, amma ban damu ba. Na shiga muka gaisa, na ce mishi na zo neman wace. Ya ce min eh, ya ji sanda muke waya cewa dan zo, amma ya aike ta na zauna na jira ta, za ta dawo yanzu. Nake ce mishi kai yaya, me yasa baka jira sai na zo ba, tun da ka ji yadda muka yi waya sai mu je tare, amma yanzu ta fita ita kaɗai, gashi na zo ba ta nan. Sai ya ce ai bai ɓaci ba, shi ma mutum ne kuma zan iya yin hiran da shi, ai kuma ba za ta jima ba. Kawai muka yi dariya, na ce to shi kenan. Ya ce na tashi bari ya kawo min ruwa. Na ce mishi a haba wa yaya, sai ka ce ni baƙuwa ce, ai yanzu kai ne baƙo a gidan nan tunda zuwa zuwa kake yi. Sai ya ce eh, duk da haka dai yau tunda ni na zo na same shi dole ya bani ruwa. Sai na ce to. Sai ya je ya ɗauko min ruwa ya kawo min da abin sha, ya kawo min lemu ya zuba a kwaf. Shikenan na ɗauka na sha, muna fira da shi muna kallo a uwar ɗaka. Muna kallo muna hira sama sama. Can dai sai ban san inda kaina yake ba, na ji kaina ya fara juyi. Nake ce mishi ni fa bana ganewa kaina, kamar kaina ciwo yake yi ne. Ya ce eh, zan ji haka, amma dai duk abin da ya faru ma kawai in yi haƙuri. Tun ina gane maganarsa dai har na zo bana gane maganan shi. Iya abin da zan iya tunawa shine daga wannan maganar da muka yi da shi sai ya kinkime ni ya yi ɗakinsa da ni. Bayan ya kai ni ɗakinsa, abun dai ina kyautata zaton ya sa wani abu ne a wannan abun sha ɗin da ya bani. Amma dai abun bai gusar min da hankali sosai ba saboda ina da hankali na, amma dai ina jin kaina yana juyawa. Kuma sai irin abin ya cire min kunya da wani ƙarfin jiki. Sai da ya ɗauke ni ya kai ni ɗakinsa da jakana da takalma na duk ya shiga ɗakinsa. Shikenan sai abin da kawai na ji ya fara cire min kayana yana kiran sunana. Yana cire min kayana yana kiran sunana. Yake ce min duk abin da ya faru na yi haƙuri, shi ba zai iya jurewa ba saboda ya ɗau tsawon lokaci idan ya kalle ni sai ya ji wani abu ya motsa a jikin shi ko tsigar jikin shi ya tashi. Shi gaskiya yana sha'awa na ne. To bana da ƙarfin da zan ƙwaci kaina ni kuma. Amma dai ina kiran sunansa, yaya Auwalu, yaya Auwalu, ka yi haƙuri ka bari. Bai kamata ba, idan ka yi haka baka kyauta ba. Ya ce min duk abin da ya faru shi zai tsaya mun. Kar na ba wa kowa labari tunda yanzu ni ba yarinya ba ne, na san abin da yake nufi. Amma kuma duk abin da nake so zai min. Ya fara min alƙawarurruka alƙawarurruka. Ni kuma a lokacin gaba ɗaya ni ma na ji jikina ya sauya, na ji sha'awata ta motso. To ba yadda na iya, na bar shi ya cire min kayana ya fara wasanni da ni. Irin dai wanda dai ko ya dai ko ma yaya ne zan ji wani abu. Ya fara wasanni da ni, Yana kiran sunana yake faɗa min ko da yaushe idan ya kalle ni sai ya ji wani abu, ni ɗin ta daban ce, bai taɓa kallon 'ya macen da yake jin yana sha'awarta ba kamar ni. Saboda haka yau na ba shi dama. Yake ta min kalamai, ni kuma abun yake ƙara ratsa ni. Kawai na ji ba a son raina ba, amma ina jin daɗin abun. Yadda yake faffaɗa min abubuwa a kunne na, yake min wasa, ya cire ni, ya cire kayan shi, ya cire min kayana ni ma. Sai ya dinga cewa me yasa nake haka, na taɓa mishi nan, na taɓa mishi can mana shi ma, sabida mu ji daɗin tare. Ni ban san lokacin da kawai na ji ni ma ina son abun, sabida shi ɗin ya ƙware gurin sa mace ta ji tana buƙatar a ci ta ma. Na fara jin irin wannan yanayin, na fara jin salo ya fara canzawa, kawai sai na ba shi haɗin kai. Kawai ji na yi ya kamo bakin nono na yana murza su a hankali, yana min sambatu, yana min waɗansu maganganu a kunne na, ta yadda zan riƙa jin tsigan jikina yana ƙara tashi. Ai kuwa haka aka yi, na ji tsigar jikina yana ƙara tashi, ina kan son ya dinga min irin hakan. Kawai ni ma ban san lokacin da na fara mayar mishi da martani ba. Yana murza min kan nonuwa na, ina jin daɗi, ina wani gurnani, ina nishi, ina numfarfashi, irin ya ƙara ɗin nan. Daga nan kawai sai ya kai bakinsa kan nonona, ya fara lasa da harshensa. Kawai na ji ya tafi da ni. Sha'awata ta kai ƙololuwar tashi. Ban san lokacin da nake mayar masa da martani ba, saboda ina jin daɗin abin da yake min, saboda ya ƙware kuma ya iya, cikin salo yake yin komai da nutsuwa da jan hankali. Yake shan nono na, yake shan nono na kamar minti. Na ji daɗin abun sosai a lokacin. Ni kuma na kama gaban shi na fara wasa da shi, ta yadda yake nuna min, yake ce na riƙe na dinga masa wasa da shi. Haka kuwa aka yi, ina mayar masa da martani, shi ma yana min iya gwargwadon ƙoƙarinsa. Har sai da na jiƙe sharƙaf. Gaba ɗaya na ji ni wani iri, sai daɗi nake ji, daɗin yanayin da muke ciki. To damuwata ma kawai a kai inda za a kai ni yanzu. Ba a jima ba na ji hannunsa yana sauƙowa. Hannunsa ya zo kan cibiyana yana ta wasa da su. Idan ya ɗan yi wasa da hannayen shi akan cibiyana ko akan nonona, sai ya kai baki sai ya lasa. Ya dinga ɗan ciccizawa bakin nonona yana lasa, ni kuma nake jin abun yana ratsa ni har tsakiyar kaina. Sai numfarfashi nake yi, ina mishi sambatu, ina mishi maganganu irin dai wanda dai za ka san mutum ya shiga cikin yanayi ɗin nan. Kun gane? To 'yan uwa, ana haka na ji ya sauko da hannun shi a hankali ya zo kan gabana. Ya fara sa hannun shi yana taɓa min, yana shafo min gabana, yana shafo gindina, yana shafowa. Ina ta jin wannan abun yana min daɗi, na rasa ina zan sa kaina sabida daɗi. Wash! Ina ta masa sambatu dai. Ni ma ina mayar mishi da martani iya gwargwado. To shi ma ya kai ƙololuwar tashi, amma bai daina min wasan ba. Yana min wasa, ce min yake yi da daɗi, da daɗi ko yake min ƙanwata da daɗi. Ina mayar mishi da amsa irin kar ya daina, ya ci gaba da yi ɗin nan. Ya ji daɗin haka ƙwarai da gaske kuma ya ci gaba da yin abin da yake yi. Ya sa hannun shi a gabana yana ta shafowa a hankali, yana shafowa, na jiƙe sharƙaf. Sai abin da yake min kawai nake jin daɗin shi. Bayan ya kai maƙura wurin yin hakan, na fara gigicewa, sai ya kai harshen shi gabana. Ya fara lasa, yana lasan belin gabana. Ina yin wani ihu, ina kuka, ina jin daɗi, ina gurnani duk dai. Ya fara lasowa, yana lasa, yana lasa, cewa yake yi daga gani za ki yi daɗi. Na sha ƙwallafa rai a kanki, sai yau kuma zan cimma burina tare da haɗin kanki. Ina son ki. Yake ta min sambatu, ni ma ina mishi sambatu irin kar ya daina ɗin nan. Ina mishi sambatu, yana min sambatu. Ya dinga lasan gabana, yana lasa, yana lasan gindina, ina ta jin daɗina. Shi kenan. Ana haka ni kuma na kamo gabansa da hannayena, ni ma ina mulmula shi.
Ina mulmula shi, ina mulmula shi. Bayan ya gama lasan mun gaba, sai ya dawo kan nono na ya fara lasa yana ɗan ciccizawa. Wash! Irin yadda yake yin abun cikin salo har na manta inda nake, ban ma san inda nake ba. Damuwa ta kawai ya ci gaba kar ya daina ne. Ce mishi nake yi ka ci gaba da daɗi. Yake ce mun to. Bayan ya yi hakan kenan, ya taso ya hauro sama, ya gyara mun kwanciyata da kyau, ya ware mun ƙafafuna. A hankali ya fara shiga ta, a hankali ya fara shiga ta. Daga nan ne na fara jin salo ya fara canzawa. Yana yin abun cikin ƙwarewa ne, yana ta numfarfashi, ni kuma na kai maƙura. Sai numfarfashi kawai nake yi. Ina tuna yadda daɗin yake zuwa mun har kai. Shikenan, daga nan yaya ya fara shiga ta. Tun yana mun a hankali har ya gama shiga ta. Daga nan kawai ya fara gwatso a kaina. Kawai ji na yi buransa ya shiga cikin gindina, wash! Daga nan kuma labari ya canza salo. Yana ci na, yana ci na, yana sumbatu, yana sumbatar bakina, ya kama nono na ya sha, ya kama bakina ya sha, ya kama nono na ya sha. Kawai jin burarsa nake yi cakal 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 a cikin gindina. Cewa yake yi kina da daɗi ƴar nan, kina da daɗi, kina da daɗi. Iya abin da yake iya faɗa kenan. Duk abin da kike so zan miki, ko ma menene kike so ki faɗa mun ni zan miki. Ce mishi nake yi ya ci gaba kar ya bari, da daɗi. Nake ƙara masa godiya, nake ƙara ƙanƙame sa, sai yayi kamar zai tashi sai na sake ƙanƙame shi a cikin jikina. Saboda ina jin daɗin abin da yake mun. Ba ɗau lokaci mai tsayi ba saboda wasannin da yayi ta yi da ni. Kawai na ji wani abu ya ratsa min cikin ƙwaƙwalwata. Wash! Kawai ji na yi na kawo. Ya ji daɗi sosai amma bai daina ba. Ya ci gaba da yin abin da yake yi sama ƙasa sama ƙasa, yayi sama yayi ƙasa yayi sama yayi ƙasa, kawai sai cakal cakal kake ji. Ya ci ni da kyau. Gashi kuma abun nasa na da ƙwari, babba ne gaskiya. Burar yaya yana da girma kuma yana da daɗi kuma ya iya harka. Ya ci ni da kyau a wannan lokacin har na rasa inda nake. Na bar shi sai da yayi don kanshi ya gaji, shi ma har ya samu ya kawo. Daga nan kuma ya tashi a gaggauce ya shiga banɗaki. Ya je ya wanke jikin shi ya fito. Ya ce na sa kaya. Kawai na sa kaya, fitowa na ke da wuya. Sai ga ƙawar tawa ta dawo daga aikin da ya mata. Take ce min har na iso. Bana ma iya amsa mata, na ce mata na iso tun ɗazun ai an mata aika. Gashi yanzu ni ma kuma Umma ta kira ni zan koma gida. Take ce min da wuri haka, to bari ta raka ni. Na ce mata a'a, ta yi zamanta, zan dawo anjima, kawai zan je na ji saƙon Umma ne zan dawo. Ita bata san kawai abin da yake damuna ba. Na fita na tafi na bar gidansu amma raina fal. Na ji daɗin abin da ya mun kuma ina ƙara jin daɗin hakan. Sabida in dai ci ne gaskiya yaya Auwalu ya iya cin mace,